Alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke yi wajen fashin baki akan ayoyin Alkur'ani mai girma da suke da alaƙa da ɓangare mai mahimmanci na kalmar shahada, shine ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyin suna lalubowa a cikin Alkur'ani ko suna lalube a cikin Alkur'ani su nemo mana, wato ko shirin yana lalube a cikin ayoyin Alkur'ani ya nemo mana ayoyin da suke da alaƙa da wannan matashiya. To kamar yadda muka yi zama uku akan aya ta 32 a cikin Suratu Ali Imran, har yanzu dai muna kan wannan aya, muna yi mata dajiya da fashin baki. Ayar ita ce: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. Allah ya ce, ƙul, ka gaya musu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, ati'u Allah war rasul, ku yi wa Allah da'a kuma ku yi wa manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da'a. Fa in tawallau, ka gaya musu ya Annabi Muhammad sallallahu, ku masu sauraro waɗanda aka saukar da ayar kuna nan da waɗanda ayoyin za su isa zuwa gare su, in kuka juya baya kuka ƙi wa Allah da manzansa da'a, to fa ku sani wannan aikin kafirci ne, kuma Allah baya son kafirai. To a fashin bakin da muke yi na lugha, irin wato bakin zaren ta fuskar fasahar zance da haƙiƙanin ma'ana ta asali, mun tike zuwa fa'in tawallau fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Haƙiƙa Allah baya son kafirai. La yuhibbu, abinda ake nufi da soyayya, wato a yanayi na ɗan adam, amma kasa gano me za a iya faɗa ya zama ya wakilci soyayya, in an faɗe shi kamar an faɗi soyayya. Aka ce babu wata kalma da ta dace da soyayya sai ita soyayyar kawai. Da abin da za a faɗa game da ma'anar soyayya, sai dai a faɗi wata alama wacce in soyayyar ta tabbata to za a ga irin wannan alamar ko zai yiwu a ganta. Misali, a ce kamar mu a matsayin mu na ɗan adam, a ce duk sanda aka ambaci wanda kake so ka ji zuciyarka ta takura, ma'ana kamar ta motsa, ta yi kamar ba yadda take ba a da, ka ji wani farin ciki ya lulluɓe ka, ka ji damuwa da al'amarin wanda aka ambata, watar ma ka ji makyarkyata, kamar yadda yake cewa inni la ta'aruni bi dhikraki hazzatun kaman tafadha al-usfuru ballalahu al-mataru. Ka ji ma kaman zaka zautu, kamar yadda Majnun yake faɗa: ala ayyuhan nuwamu wai hukumu hubbu usailukum hal yaqtulu ar-rajula al-hubbu faqalu na'am hatta yarudda 'idamahu wa yatrukuhu hayrana laysa lahu lubbu. Ya sa ka rikirkice ma in ka tuna wanda kake so, ka kasa ma tantance nawa kai abu, so nawa kai. Wa wallahi la adri idza ma dhakartuha athuntayn sallaitu ad-duha am thamaniya, kamar yadda shi Majnun din ya faɗa, Majnunu Laila, kamar yadda Umar ibn Abi Rabi'a ya faɗa cewa badaliya minha mi'samun hina jammarat wa kaffun khadibun zuyinat bi banani fa wallahi la adri wa inni la hasibun bi sab'in ramaitul jamra an bi thamani. Wannan a haƙƙin ɗan adam kenan, da wa'insu abubuwa masu tarin yawa. To wannan aka fassara soyayya a matsayin mafi tsada da amfanin kalma a cikin dictionary na duniya baki ɗaya, domin ita ce ke da alaƙar da take haɗa aure, ita ce alaƙar da take shiga tsakanin uwa da abin da ta haifa, uba da abin da aka haifa masa, abokanai. Soyayya ce take haɗa abota, soyayya ce take haɗa malami da almajirinsa, soyayya ce take haɗa shugabanni da talakawansu. To a haƙƙin Allah kuma sifa ce tabbatacciya a haƙƙin Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ba wanda isanta sai Allah. Domin kana sanin abu ne in ka taɓa ganinsa ko ka ga irinsa. Shi ko Allah ba a taɓa ganinsa ba, kuma ba shi da iri, ba shi da tamka. To amma tabbatarwa da Allah sifar soyayya Wato tabbatar masa da wata sifa ce wacce akwai ta da irin ma'anar da ta dace da Ubangiji Subhanahu wata'ala, amma ana ganin tasirinta a cikin bayi. Duk sanda aka ce Allah yana son abu, to abin mai kyau ne. Duk sanda aka ce Allah yana son mutum, to wannan mutumin ya rabauta, ya dace. Kora soyayyar Allah akan mutum kuma wato alama ce ta azaba da shiga garari. Allah ya faɗi waɗanda baya so, daga ciki akwai kafirai, inna Allah la yuhibbul kafirin. Akwai azzalimi, wallahu la yuhibbu zalimin. Allah baya son masu ha'inci, cewa wa in ma takhafanna min qaumin khiyaratan fanbidh ilaihim ala sawa'in inna Allah la yuhibbul kha'inin. Sannan Allah baya son takama da yanga ta ba gaira ba dalili, la yuhibbu kulla mukhtalin. Allah baya son alfahari da fariya, mukhtalin fakhur. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allah la yuhibbul farihin, masu fariya da sauran abubuwan da Allah baya so. To duk wani aikin kafirci Allah baya son sa. Kuma duk wanda ya tsunduma a cikin aikin kafirci, idan bai yi imani da Allah ba, dama kafiri ne. Idan kuma ya yi imani da Allah kuma ya aƙidanci wannan aikin cewa ya kamata ya yi shi kuma ba komai, kuma ya san zurfin haɗarin da ke tattare da aikin, shi ma ya zama kafiri. Idan kuma musulmi ne, wato son zuciya ya bar shi ya fada cikin wannan aikin, bakin aikin na kafirci, to yana nan da sunan aikin kafirci kuma ana jiya masa tsoro. To juyawa manzo Allah sama baya da juyawa Ubangiji baya aiki ne na kafirci, ko mutum ya shiga cikin garari da azabar cewa Allah baya son sa. Kuma Allah bai ce fa inna Allah la yuhibbuhum ba, sai ya faɗi ma sunansu na haƙiƙa shine kafirin, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, wanda ya nuna cewa juyawa Allah da manzon Allah sama baya aiki ne na kafirci. Allah maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Za mu dakata a nan, sai Allah ya kai mu kuma a zama na gaba. To cikin fashin baƙin wanda zai zame mana kaman sitiyari ne na tuƙi da zai jagorance mu zuwa ayoyin gaba, in Allah ya yarda za mu ji me haɗari na aƙida wajen juyawa Allah da manzansa baya. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.